Bayani da Hausa.
Abin da yake, ranka dai.
Sunanka?
Suna na Sula Labbau.
Daga ina kake?
Dole Moriki, Zurmi Local Government a Zamfara. Amma yanzu na dawo nan saboda rashin security, na nan Karmajiji.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro. Saboda rashin tsaro na dawo nan Karmajiji.
Ka kwaso iyalan.
Na kwaso iyalai na, na zo da sunan da in samu saukin Rayuwa.
rayuwa. To sai mene ya faru?
To amma Da aka sai jiya da dare wata yarinya da wani sun ka shiga keken napep ɗin wani. Sai ita yarinya ta sace mai waya. Da suka zo nan traffic na nan gudu abin na nan AP filling station, sai bai ga wayar shi ba.
Shi ɗan napep.
Shi ɗan napep ɗin sai ce, "Ina wayata?"
Kuma su biyu kaɗai ne a keke napep.
Su biyu ne kawai. Eh, sai ce mata, sai ce musu, "To ku biyu ne ɗauko, ya za a yi na ɗauko ku biyu ba wani sai ku, kuma wayata ta ɓata, ina waya?"
Wayata ba za ta yi fuka-fuki
Ba za ta ɓata ba, ku bani wayata. Ana kira tana ringing a jikinta kawai, sai ta yi ƙoƙari tunda tana da ɗan sanda.
Oh, da aka kira layin.
Tana ringing a
Wayar da ta ɓacen ake nema. Sai ga wayar na ringing a jikin yarinyar.
Eh. Sai kawai sai ta daga wayar ta kira wannan ɗan sandan. Ya hau mai mashin, ya samu mai mashin ya hau ya zo inda suke. Da ya zuwan shi sai kira ta, ya ce, "Esther, Esther, come out from there." Ta ba da wuri.
Ma'ana?
Eh, ta ba da wuri daga Kauce daga nan.
Wato Esther, kauce daga gun. Tana kaucewa fa.
Tana kaucewa sai buɗe ma shi wannan ɗan nawa, ba wai shi cikin keken ko ba Shi sulhu ne yake so ya yi tsakanin su.
Mai napep ɗin ba. Shi ɗan nan aka Sarki, ya ɗauka Zamfarawa ne
Ya ɗauka mutanen mai da rashin tsaro ya koro suna rigima, ya ce Ya zo ya yi sulhu tsakanin su.
Ya zo ya yi sulhu tsakani.
Kawai dan sannan ba abin da ya sai sakan mai bullet.
Yana dai cewa Esther, ta ansa, ya ce kauce. Tana kaucewa.
Kaucewa.
Ya buɗe wuta.
Ya buɗe wuta.
Mutum nawa ya kashe ɗan sandai?
Amma mutum biyu.
Mutum biyu ya kashe.
Amma ni dai sai na ni na tsaya akan nawa. Tunda ni nawa ga shaida nan, ga gawa.
Ga gawa nan.
Ga gawa nan na zo da ita. Kuma ni na ga bai dace ba ni in ba maganar ta wuce haka.
A'a, ina.
Tunda da ni rashin tsaro ya koron daga Zamfara.
Kuma a zo nan?
Na zo nan kuma a biyo ni nan a ce a kashe maganda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haka ban yadda. Ok, na ukun ya rasu yanzu ko? To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma mutanen wannan hall mai albarka gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, mun zo nan ne saboda wani abun da ya faru da mu daga jiya da daddare zuwa wannan lokaci. Jiya misalin ƙarfe 6 na yamma ina tare da shi, dan shi ne ke bani allura ban da lafiya. Abokina ne kuma dan uwana ne. Saboda shi wannan da babanmu duka da mamana duka suna da relation. It's my cousin. To ya zo ya ma allura da yamma, sai muka rabu da shi da bayan sallar isha'i. Ya ce min zai fita aiki. Ce to Allah Ubangiji ya bada sa'a. To bayan ya fita sai ya aje ni gida, sai ya wuce wurin aiki. Sai na shiga gida tare da ɗayan wani abokin da suke aiki tare. Muka ci abinci, shi sai na raka shi sai ya dawo inda suke bacci. To na yi sallan isha'i sai na kwanta. Misalin ƙarfe 11 zuwa 12 sai na ji wayana yana ta ana ta kira ne. Kusan kira 50 dai na samu, sai ina so dan in yi bacci, na ga kiran har na sa wayan a silent duka guda biyu. Na ce
Sai dai ka ce bari ka ansa ka.
Misalin ƙarfe 2:50 zuwa 3 dai, sai na kai kiran nan yayi yawa.
Bari dai ka ansa.
Sai an kira ni da wani kuma private number su huɗu. Na ce kai, let me answer this call. To na ɗauki waya ina salamu alaikum, sai na ji kuka na ɗayan abokin namu. Me ke faruwa, ina ina? Na ce ina gida. Gashi gashi yanzu nan aka ce aka halbi Abubakar. Ce inna lillahi, wasa dai? Ya ce wallahi da gaske. Sai na tashi na ɗauki waya, sai na fara kiran wanda suna kira ni. Sai duka suna bani ɗaya abin da shi ya faɗa mun. Sai na tashi daga nan sai na ɗauki moto. Sai na ce yanzu kuna ina ne? Suka ce sun zo da shi gida. Na ce to ba na ya kamata mu zo da shi ba, ya kamata mu je station kafin duk abin da ya kamata ya biyo baya.
A lokacin ya riga ya mutu?
Lokacin ya riga ya mutu. Sun kai shi gida inda suke kwana. To da na zo wurin sai na ce ba na ya kamata a je shi ba, ya kamata mu je station mu ba da report kafin wani abu ya biyo baya. To dama already lokacin polisawa sun ji abun.
Sun ji harbin.
Sun ji harbin. Saboda shi mai keke din da na zo, shi yaron da Ya ɗauko shi wannan Ɗan sanda ɗin shi ne ya halbe shi, ɗin ne ya halbe shi.
ɗan sandan. A'a. Ɗaya. Mai mashin ɗin da ya kawo ɗan sandan.
Ya.
Ɗan sandan ya kashe shi.
Ya halbe shi. Shi ne ya zama na uku.
Sai yaya?
Da na zo sai na tambaya ta ya aka yi hakan ya faru. Sai suka fara faɗa mun. Suka ce shi yana goyin ne dama. Suka ce wani mai keke napep ne ya ɗauko wata yarinya da wani, sai wayan shi ya ɓata a cikin keke napep. To kuma daga can dai Apo Bridge zuwa nan Efi ɗin ne.
Kuma bai ɗauki kowa ba.
Bai ɗauki kowa ba, su ne kawai. To bayan yana tambayan su waya, sai abin ya zama masu faɗa. Ita kuma yarinyan dama a shi ita ta ɗauki wayan ta ɓoye cikin jikinta. Gashi an kira waya, waya na ringing kuma a jikinta.
A jikinta?
Ta bada waya, eh, kuma ba za ta bada waya ba. Sai ta cire wayanta, sai ta kira shi wannan boyfriend nata, dan saurayinta ne.
Okay, the policeman na her boyfriend.
Eh, saurayinta ne. Yana zuwa, ko me ta faɗa mashi dai a waya ɗin kafin ya ƙaraso ba mu sani ba. Yana zuwa sai ya fara "Esther, Esther, ta kauce, ta kauce." Sai ya buɗe wuta. Sai ya halbi wannan brother nawa. Kafin ya halbi wannan mai keke napep ɗin. Shi mai keke napep ɗin shine na biyu.
Wait, sai yaya?
wancan mai Sai ya tara wani keke napep, sai ya yi arresting nashi a bindiga, sai sun shiga, sai sun gudu. To lokacin da sun gudu, yana ba wanda yake so ya bi shi, kowa na ji tsoro, yana da bindiga. To keke napep da ya tafi ya zo bakin NEPA junction, sai ya sauka, sai ya hau wani mashin. Mashin din shine ya yi kai shi estate nashi. To da lokacin da mu
Me sunan estate ɗin?
Wallahi na manta, ban san sunan estate din ba, amma mun san wuri din.
Ku buga waya mana a ka san sunan Estate ɗin?
Mun je mun kama shi. Mun je mun kama shi.
So da Allah.
Mun je muna zuwa da muka biyo sawu, sai muka samu mu shi dan okadan da ya Sai ya yi leading namu zuwa inda ya kai shi.
Ba mu labari.
Da ya leading namu zuwa inda ya kai shi, sai muka shiga cikin estate din har inda container police yake, inda suke zama. Muka je mun samu an kulle wuri din. Sai police da yake mun kira police kuma su ma sun zo, sai suka yi arresting bakin wuri din, amma ba su iya buɗe wurin ba, kowa na ji tsoro. Ɗaya daga cikin wanda muke tare da shi, Chairman, no, chairman na 'yan okada, sai na ce je ya buɗe wurin nan.
Police.
Shine ya je ya buge wurin, sai muka same su da shi da yariyan duka su ga suna a kwance.
Ah. Inside the container, sai me ya faru?
Shine sai muka gansu a wurin, sai muka ɗauke shi da shi da yariyan da bindigan da ya aikin da shi gaba ɗaya, sai muka miƙa ma DPO na Zone E. Na Zone A.
Na Zone A.
Na
Zone Zone E ba inda masallacin Juma'a yake ba?
So
Zone A, Zone A.
Okay, Zone A.
National Assembly.
Sai me ya faru?
After that shine mun dawo gida. Bayan mun dawo gida, sai muka ga ya kamata mu je mu yi mai burial kamar yadda addinin mu ya ce.
Eh, insha Allah.
To sai muka ga kamar ba a binne mamaci da musulmi wani abu a ciki.
Da bullet.
Sai muna ta dai wasu wasan hakan.
Ta ce ku tambayi malamai.
Eh, sai muka ba mu yi wannan tunanin ba a lokacin. Sai muka koma station, sai muka ce da Allah muna so a ba mu two police saboda mu je Cire bullet, a yi operation asibiti saboda domin a cire bullet.
a cire bullet.
To kafin mu je, mun je mun sami sun ba mu two police, mun tafi asibitin. To ana nan ana ta cewa za a sa shi a Mortuary da sauransu.
mortuary.
Sai na ce kai, ya kamata mu kira gida mu tambaya tukuna. Sai mun kira chief imam namu na gida, sai mun tambaye shi ga halin da ake ciki wanda su sun sani, to amma gashi gashi abin da Yake faruwa.
yake faruwa.
Sai yake tambayan mu cewa wannan cire bullet din son ran mu ne ko kuma police ne ke so su yi bincike a kai. Muka ce eh, to mu dai muna tunanin kamar ba abin da mamaci da wani abu a cikin jikin shi.
So
Sai ce to in dai ba ba yan sanda ne suke Bukata ba, to mu binne shi haka nan, wannan zai zama shaida a wurin Ubangiji daga wurin shi.
yan sanda ne suka daddage ba.
To sai muka ce ma police, sai na zo na samu police, na ce to na kira chief imam kuma na kira shi babanmu duka da duk sauran mutane, iyayenmu, malamai duka sun man fatawa ɗaya. To muna bukatan
Yanzu gawan na mota a waje?
Gawan na mota.
Sai aka ya?
Sai na samu police din, sai na faɗa musu ga abin da muke ciki, wanda kuma na yi magana da su iyaye a gida akan hakan, sun ce mu je mu bizne shi. Sai police shi ya faɗa min cewa akwai abin da suke bukata daga na mortuary na takardu da wasu, koda ana an je court, wanda za su ba da evidence na wannan abin da ya faru.
Muka ce to ba za mu ki hakan ba, saboda kun taimake mu, kun ba mu haɗin kai, ma kamata mu ba ku haɗin kai ku samu abin da kuke buƙata.
Kun samu?
Eh, mun samu.
Ba za mu bari ba. Haka na makalla, kira mun Commissioner of Police FCT. Yes, okay.
Ni ne dan uwan wannan mai keke napep ɗin.
Oh, ba mu labarin naka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Tasu Salihu. Ni aboki ne kuma dan uwa ga Awal, wanda aka fi sani da Alhaji Sa'idu. Kuma muna aiki waje ɗaya da shi a AP.
Hello, sorry.
Kamar yadda wannan dan uwa nawa ya faɗa, kusan exactly haka abin ya faru.
Shi dan uwanka me sunan shi? Allah ya ji kanshi.
Amin, amin. Sa'idu ne sunan shi. Amma ana muna mashi lakabi da Alhaji Sa'idu. So kuma muna kwana ɗaki ɗaya da shi a Durmiwan nan opposite Chief Palace. So kusan kuma muna aji kekuna mu a AP filling station. So bayan abun ya faru, ni a jiya waya na baya da caji. Ya kira waya na bai same ni ba. Akwai Nasiru, wani dan moriki ne, sai yake kiran shi bayan an mashi wannan halbin.
Oh, kafin ya mutu.
yake cewa Kafin ya mutu. Yake cewa, "Nasiru, ka zo ka taimake ni, zan mutu. Nasiru, ka zo ka taimake ni, zan mutu." Sai yake cewa, "Me ya faru da kai, Alhaji?" Sai ya ce, "Kana ina ne?" Ya ce, "Ina AP." Shikenan sai yake zuwa ya takkar da mu cewa mu zo mu same shi, ga abin da Alhaji Sa'idu yake ciki. Ya ce a zo a taimake shi, zai mutu, amma bai san me ya same shi ba. So bayan mun zo wajen shine muka same shi cewa yana cikin jini. Daga nan muka A lokacin bai mutu ba.
Ya riga ya mutu a lokacin? Wayyo Allah.
Aka ɗauke shi muka je Garki Hospital, suka ce ba za su karɓe shi ba. Muka je National Hospital, aka ce suna yajin aiki. Daga nan wajen muka dawo nan Galadima.
Kai magana.
Muka dawo Galadima. So bayan mun dawo a nan ne suka karɓe shi, suka yi magana akan cewa su za a yi mashi donation na blood. So ana cikin hakan sai Allah ya riga ya karɓi rayuwar shi a daidai wannan lokacin.
Kun tafi da Esther da ko talk to them.
Duka suna tare a wurin.
Duk abin da ya biyo baya za mu sanar da duniya. Yanzu dai duniya ta gama ji, insha Allahu Rabbi ta'ala. Amma inda gurin da ake daraja rayuwar ɗan adam ne, ya kamace a ce kwamishinan 'yan sanda ko wakilin shi ko wakilansa su za su zo su iske ku gida,
su neme mu,
su yi muku ta'aziyya, su nuna jimamin abin da ya faru. Amma za mu je ɗin mu ga menene zai biyo baya. Duniya ta riga ta gama ji, kuma za mu sanar da duniya in Allah yadda.